الجنة والنار.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما, sannan walam yaku min al-mushrik wa ma kana min al-mushrikin. Kaga a nan sake maimaitawa, baya cikin mushrikai, bai taɓa yin shirka ba, kuma shi ba ba yahude ba ne, kuma ba ba nasari ba ne, shi hanifan ne musliman, musulmi ne shi, tsantsar musulmi wanda ya kauce wa dukkan wata tafarki ko wani hanya wanda ya saba wa na Allah, ya tsaya akan addinin Allah. To bayan da malam ya buɗe da wannan aya, sai ce qala Abu Hayyan rahimahullah. Abu Hayyan yana daga cikin manyan malamai na tafsiri, wanda yake da tafsiri na Al-Bahrul Muhit. Yace lamma amara Allahu rasul sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah Maɗaukaki ya yi wa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni bittiba'i millati Ibrahim alaihi salam, cewa ya bi hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ce wa kana rasulu sallallahu alaihi wasallama qad ikhtara yawmal jumu'a. To a lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ranar Juma'a a matsayin ranar ibada. Fadalla zalika ala annahu kana fi shar'i Ibrahim. Wannan sai nuna cewa ashe yin ibada ranar Juma'a na daga cikin addinin Annabi Ibrahim, shari'ar Annabi Ibrahim. Baina anna yawmas sabti, cewa kuma tattare da cewa ranar Asabar lam yakun ta'zimuhu wattikhadhuhu lil ibada, babu, bai kasance ba girmama wannan rana ta Asabar ko riƙonsa a matsayin ranar ibada bai kasance ba min shar'i Ibrahim, cikin shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, wala dinihi, kuma ba cikin addinin Annabi Ibrahim. Shi yasa manzo Allah ya faɗa mana mu musulmi, Yahudu da Nasara suna yi mana hasada akan ranar Juma'a wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, su kuma suka zaɓi Asabar, suka zaɓi Lahadi, mafi daraja a duk yini a mako. To da wannan ayar kaga addinin Annabi Ibrahim mafi girma shine tauhidi, tsantsar tauhidi, shi yasa ma ake kiransa Imamul Muwahhidin. Sannan yana daga cikin shari'a da haka tafarkin Annabi Ibrahim kenan, sannan kira zuwa ga Allah da kuma aiki da addinin Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To bayan malam ya yi wannan shimfiɗar, sai ba mu misalai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shari'ar sama ya ɗabbaka wannan umarni na Allah. Ba Allah ya ce masa ba ya bi tafarkin Annabi Ibrahim? Hanyar Annabi Ibrahim kuma shine tabbatar da tauhidi da bara'a daga shirka da masu yin shirka, duk wani aiki na shirka. To manzo Allah a shari'arsa sai ya faɗa mana wasu ayyukan da ya kamata ya zama mun sha bamban da dukkan ahlul kitab, saboda ita ce tafarkin Annabi Ibrahim. Yace laqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bi mukhalafati al-yahud fi adami salati bin ni'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu saba wa ahlul kitab wajen rashin yin sallah da takalmi. Faƙala, sai ya ce khalaful Yahuda, ku saba wa Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihim, saboda su ba su yin sallah da takalman su, wala khifafihim, haka nan khuffin su ba su yin sallah da shi, da haka ku ku yi. To kuma kowa ya sani, in ka karanta za ka ga a baya masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin farko ai ba siminti ba ne, ba tiles ba ne, ba shimfiɗa ba ce, ƙasa ne kawai. Abinda shari'a ta wajabta shine duk wanda zai sallah da takalmi ya tabbatar da tsaftar takalmi. To kaga mu ma sadda muke karatun abin nan littafin mu na abin Ahkamul Jana'iz, mun yi wannan maganar. Da ga in dai za a yi sallah a waje ne, musamman irin sallar janaza ko na abu, Ba laifi ba ne, sunna ce yin sallah da takalmi. Sai kowa ya sallah da takalminsa. Abinda kawai ake buƙata shine ka duba ka gani takalmin da najasa ko babu. Inda najasa ka share ko ka cire. Fahimna? In babu, kai sallah da kayanka. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Yahudu ne ba su yin sallah da takalmi, ku ku yi sallah da takalmin ku. Da haka
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Fatan lil yahud, wannan ma dan saba wa Yahudawa ne. Faƙala, sai Annabi ya ce, la in baqitu ila qabilin, idan har Allah ya bar ni da rayuwata zuwa shekara mai zuwa, la'asumanna tasi', lallai zan yi azumi na ranar 9 ga wata. Sai ya hada da yaushe? Da 10 ga wata. Saboda labari ya cin masa cewa Yahudu suna girmama wannan rana, suna yin azumi, suna yin bukukuwa. Me yasa? Saboda murnar tsirar da Annabi Musa alaihi salam da Allah ya yi daga Fir'auna. Wannan incident da ya faru tsakanin Fir'auna, episode na ƙarshe wanda ya biyo shi zai kashe shi, Allah ya hallakar da Fir'auna, ya faru ne a ranar Ashura, ranar 10 ga Muharram. Da haka sai Yahudawa suka mayar da ranar ranar biki, su yi azumi, su yi bukukuwa. Annabi Musa shi ya fara yi don ya gode wa Allah, su kuma sai suka mayar da abin ya zama to biki. To Annabi da ya fahimci haka sai ya ce, to mu za mu haɗa 9 da 10, tunda ai mu mun fi kusanci da Annabi Musa alaihi salam. Kuma kowa ya sani a tarihin Musulunci azumin Ashura shi musulmi suka fara yi a matsayin azumin farilla kafin Ramadan. Ina fatar mun fahimta. Da haka sai ce yanzu mu mu haɗa da na da 9. Me dalili? Don mu bambanta da su. Kaga shari'ar mu ba ta buƙatar mu yi daidai da su, ko ba haka ba? Hatta ibada, ibada ce wannan su suna yi, to mu mu yi namu yadda za mu sha bamban da su. Da haka ba a son kamanceceniya. Sannan misali na uku, malam ya ce wa amara bis sahuri mukhalafatan lil yahud. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yin sahur dan saba wa yahud wan nasara da nasara. Faqala, sai Annabi ya ce, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Bambanci tsakanin azumin mu mu musulmi da azumin ahlul kitab shine burgewa ba ne ya ce kai za ka yi azumi ba sai na yi sahur ba. Manzala ce sahur sunnar mu ce. Bambancin azumin mu da nasu, ai Allah ya faɗa mana kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ashe ba mu muka fara yin azumi ba, su ma suna yin azumi. Sai haka sai Allah Annabi ya ce to mu bambanta da su, su ba su yin sahur, ko ku yi sahur. Da haka duk kwanar da za ka yi, Annabi ya toshe, ya yi blocking wannan hanyar. Ya ce ka yi koda da ruwa ne, tashi ka kurɓi ruwa, ko kurɓa ɗaya ne ka yi sahur ya yi. Ba wanda zai je ya sha ruwa ya kurɓi ruwa sau ɗaya shikenan wai zai sha wahala. Kai dai dama wahalalle ne kai. So kuma Annabi ya ce madalla da sahur da aka yi da dabino, tashi dabino ko ƙwaya ɗaya ne ka ci sahur ne. Amma ka ɗau azumi ba sahur, ba wai makara kai ba, ba wai wani uzuri ba, haka kawai don wai ka nuna kai ka burge ko iyawa. To wannan koyi da Yahudawa ne da Nasara. Da haka kaga garin neman gira shine ake rasa ido, ko ba haka ba ne? Da haka wannan ba burgewa ba ne a Musulunci, ƙauyanci ne. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. Sannan misali na gaba, wa amar bi ta'jilil fitr. Annabi ya sake umurtan mu da gaggauta shan ruwa in an yi azumi.
Mukhalafata lil Yahudi wan nasara, don mu saba wa yahudu da nasara. Sai ce la tazalu din ko la yazalu dinu zahira ma ajjala an-nasu al-fitr li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirun. Annabi ya ce la yazalu dinu zahira, addinin nan na musulunci ba zai gushe ba, yana cin nasara, yana samun ɗaukaka, yana samun shahara, yana samun bayyana da ci gaba. Ma ajjalan nasul fitr, matuƙar mutanen da ke ciki musulmi sun rinka gaggauta shan ruwa in sun yi azumi. Sai ce li'annal Yahuda wan nasara yu'akhirun, saboda yahudu da nasara su jinkirtawa suke, ba su shan ruwa da wuri, da haka ko ku sha da wuri. Da haka haƙida ce ta yahudu da nasara da shi'a shine a jinkirta shan ruwa sai dare. Da haka baya daga cikin sunnar annabi su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji sahabbansa, bai taɓa yin sallar magariba da azumi a bakinsa ba. Da haka duk yadda za a yi, ko ya za a yi, ka nemi abin da za ka sha ko ka ci kafin ka yi sallar magariba. Ba daidai ba ne, ba burgewa ba ne, ba sunna ba ce, koyi ne da yahudu da nasara da shi'a mutum ya jinkirta shan ruwa. Ina fatar mun fahimta. Da haka ina kuma alkhairi a ce har da 'yan shi'a kana koyi da su. Da haka gaggauta shan ruwa. Fahimna? Duka wannan me yasa annabi ya umarce mu? Saboda umarnin da Allah ya masa cewa ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Tafarkin Annabi Ibrahim shine kuma saba wa dukkan wata aƙida ko ibada ko ɗabi'a ta wanda ba musulmi ba. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine aƙidar Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan ita ce hanyarsa. Baya yadda duk abin da ya shafi shirka da mushrikai da kafirci da kafirai, to sun yi hannun riga da shi. Sai ce sannan wa amara bi sibghi shayb, annabi ya umarni da arina furfura. Idan mutum furfura ya fito masa ya rina shi, mukhalafatan lil Yahudi wan nasara, saboda saba wa yahudu da nasara. Faqala innal Yahuda wan nasara la yusbighun fakhalifuhum. Yahudu da nasara ba sa rina gashin su, ku ku saba masu. Amma wajen rinin sai annabi ya yi mana umarni kuma cewa banda baƙin kala. Wa qala fi hadithin akhar, a wani hadithin sai ya faɗa muqayyidul launi sibgh, yana mai ƙayyadewa taƙaita wani irin launi kala ne za a yi rinin da shi. Faƙala ghayyiru shaybakum, ku gyara ku canza furfuranku. Sai ce amma wa jannibus sawad, amma ku nisanci baƙin kala, banda kala ba a dayin da kala baƙi. Ya za ki ganin matasan yanzu duk sun rikice sun zama marasa saiti, dayin kai dayin ko'ina, da gansu suna ta fama da brush da waye wai suna dayin. Haka ne ko ba ka ba ne? Mutum ya tsufa wai shi bai son ya tsufa, a yi ta kwaskwarima ana penal beating. Shi tsufa da mutuwa annabi ya faɗa mana ba su da magani. Wallahi in ka gangara ka gangara ne kawai. Duk wani kwaskwarima da wata kwana da za ka yi, duk penal beating da za a yi, wallahi tsufa tsufa ce kawai. Ina fatar mun fahimta. Da haka babu laifi kaga kalar brown ko lalle, kaga wannan shine kalar da ya fi dacewa da shari'a. Amma baki shari'a ba ta yarda da wannan. Za ga matasan mu kaga da baki da fari da wani abu, kaga mutum kamar aljani ya yi wai ya yi gayu. Kuma abin da zai fi baka haushi mafi yawa su koyin da suke yi, in ma za ka ga sun yi wani abu ko gemu ne kaga sun bari, mafi yawa ba na musulunci ba ne, na wani fan ɗinsa ne mawaƙi ko kuma wani abin nan ɗan fim ko wani ɗan ƙwallo shi ne kawai yake koyi da shi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Sannan almar'u ma'a man ahabba. Allah ya sa mu dace.
Malam ce an Anas qal qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna fihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, ya samu akwai wasu kwanaki guda biyu da suke yin wasanni a ciki. Faƙala, sai ce, ma hadhani yawman, wannan kuma kwanakin na me? Qalu kunna nal'abu fihi ma fil jahiliya, mun kasance muna yin wasanni a ciki tun a jahiliya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha qad baddalakum bihima khairan minhuma. Annabi ya ce to Allah ya canza muku su da wanda suka fi su alkhairi. Kullum musulunci in ya ga saboda kaga anan saboda kar su yi koyi da jahiliya, ina fatar mun fahimta. Sai annabi ya ce a tunda wannan abun a jahiliya ake yin sa, bai dace da musulunci ba, a canza shi. Fahimna? To kamar yadda aka hana mu yi kwaikwayon Yahudu da Nasara, haka hana mu yi kwaikwayon mai mutanen jahiliya. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa aka ga annabi ya ce akwai wasu daga cikin al'ummarsa da ba za su gushe ba akwai ɗabi'u na jahiliya tare da su. Ciki ya faɗi akwai irin su alfakharu bil ansab, ko ba haka bane? Mutum ya rinka alfahari da dangantakarsa ko da yarensa ko da asalinsa, cika baki da alfahari, mu da garinmu, mu ne 'yan ƙasa, mu ne kaza, wannan baƙi ne, wannan 'yan cirani ne. Wannan ɗabi'a ce ta jahiliya, in ji manzo Allah. Ɗabi'a ce ta jahiliya, ƙauyanci ne na duhun kai na tuntuni. Kowa ɗan ƙasa ne a karɓar kallon, saboda duk ƙasar na Allah ne. Wani ɗan cirani ko ɗan ci bazara ne, kai ka san wannan. Allah irin wannan alfahari da cika baki da wani ƙabila ko yare ko wani asali, da kuma sukan asalin wasu, a ce su waɗannan fake ne, su ba 'yan asali ba ne, su kaza ne. Annabi ya ce wannan halin jahiliya ne, ɗabi'a ta jahilan farko ne. Ya ce amma kash, a al'ummarsa za a samu waɗanda sai sun yi. Ka ga mutum kamar wayayye, kamar mai hankali, amma shi kenan sai ka in ya faɗi wata magana sai ka ji ashe wannan kawai shashasha ne wallahi. Manzo Allah ya ce Allah ya canza muku su, su ne yawmal adha wa yawmal fitr, ranar babbar sallah da ranar ƙaramar sallah. Da haka an canza muku su, yanzu waɗannan su ne ranakun biki da idinku. Ina fatar mun fahimta, na musulunci. Ya tabbata cewa waɗannan kwanaki biyu, wal yawmani huma an-nairuz wal mahrajan, suna kwanakin da ranar an-nairuz da ranar al-mahrajan. In ka karanta can ƙasa mala ya ƙarin bayani. Aksari an-nairuz suna ɗaukansa shine ranar idi na sabon shekara, na ra'sus sana, sabon shekara, kamar da a yanzu ma muna da shi ko kuma wasu suka ce shine yawmuz zina, wannan da aka ce a haɗu Annabi Musa da masu sihiri ko don a yi competition a ga waye abin nan, wa yuhshara nas ko maw'idukum yawmuz zina ko wa yuhshara nas duha. Suka ce annairu shine wannan yawmuz zina din. Sannan almahrajan, in ka je Albani ma yayi wannan maganar a littafinsa na Salatul Idaini fil Musalla hiya Sunna, da ya kawo wannan hadithin ya faɗi waɗannan annairus ɗin nan da almahrajan. Mahrajan kuma an ce asalinsa mahrakan ne da yaren Furs, Faris ne, ina fatar mun fahimta. Wani sarkinsu ne ranar da ya mutu ne ake bikin tunawa da wannan sarkin, ina fatar mun fahimta. Kuma ya dace da ranar 28 ne, 26 ga watan Oktoba na kowane shekara shine suke wannan bikin, ina fatar mun fahimta. So dai waɗannan biki ne na kafirci, in ka karanta za ka gani. Allah ya sa mu dace. Da haka sai annabi ya canza su da me? Da na musulunci, da ya nuna mana cewa ba a kwaikwayon kafirai kuma ba a kwaikwayon ayyukan mutanen jahiliya. Yana fatar mun fahimta, tunda abu ne da ake a zamanin jahiliya, ya ce to yanzu mu Musulmi ne mu, mun samu wayewa na addini, ba za mu yi abin da jahiliya suke yi ba. Kamar yadda ba zai yiwu ba kana musulunci kuma kai kwaikwayi wanda yake kafiri ne. Kaga ai bai yi ba, akwai ci baya a nan, akwai ƙasƙanci, akwai rashin wayewa, akwai shirme, akwai rashin hankali a ciki. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Imam Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wastunbita minhu, an yi istinbati, an fitar da hukunci daga wannan hadisi na mai karahatul farhi fi a'yadil mushrikina, cewa bai dace ba, makaruhi ne, abin kyama ne, shari'a ba ta yarda ba ka nuna farin ciki a ranar da mushirmai suke yin bikinsu na idi. Ina fatar mun fahimta, bukukuwansu haramun ne cewa ka je kana nuna farin ciki. Wattashabbuh bihim, sannan makaruhi ne ka je kana ƙoƙarin koyi da su ko kana kamanceceniya da su. To kaga anan shi Ibnu Hajar ya sauƙaƙa cewa makaruhi ne, abin ƙyama ne, shari'a ba ta amince da irin wannan ɗabi'ar ba. Tun da gashi Annabi ya ga suna yin wasu bukukuwa, suna yin farin ciki, ya ce ba za a yi ba saboda ya ci karo da musulunci, ɗabi'a ce ta jahiliya. To malam sai ya ce amma wa balagha Sheikh Abu Hafs al-Kabir an-Nasafi, Imam Abu Hafs al-Kabir min al-Hanafiyya, yana cikin manyan malaman Hanafiyya, shi ya kai makura, ya zafafa akan hukuncin, ya ce man ahada fihi baydatan ila mushrikin, duk wanda ya ba da kyautar ko da kwatankwacin kwai ne ga wani kafiri ko mushriki a ranar bikinsu na ibadansu ko al'ada, ta'ziman lil yawm, dan girmama yinin, ka nuna masa cewa kana tare da shi ko kana girmamawa ko kuma a kana farin ciki da wannan, ya ce faqad kafara billahi ta'ala, ya ce kafirci ne wannan, ka kafircewa Allah Maɗaukaki ma. Saboda me? Saboda yarda da kafirci kafirci ne. Ai abinda Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake faɗa kenan, haka Al-Uthaymin a littafinsa Al-Halal wal Haram yayi wannan maganar ai. Domin da zarar ka ce gashi ko ka ce masa hafi kaza, kana taya shi murna, ya ce by implication ka adopting da abin, ka yarda da shi. Domin in baka yarda ba ai ba za ka yi masa murna ba. Don me za ka yi murna abin da kai baka yarda da shi ba? Da aka wallahi muna kiyayewa, tahsabunahu hayyinan huwa inda Allah azim. Abubuwa ne zaka gan shi kamar ƙarami amma matsalarsa babba ce, da haka sai mun yi takatsantsan. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya kara masa yarda da rahama yace wal mahzuru fi a'yadi ahli al-kitabain, abin tsoro, abin fargaba a cikin bukukuwa na waɗannan ahlul kitabain, sune Yahudu da Nasara, allati nuqirruhum alaiha, wanda muke tabbatar da su a kai. Ya tabbatarwa? Saboda muna nuna musu farin ciki, muna goyon bayan su, ko mu yi masu barka, ko mu ba su kyautuka. Kaga ai wannan ikirari ne, ko ba haka bane? Yace ashaddu min al mahzuri fi a'yadil jahiliya, abin da ke ciki na ban tsoro na jan kunne ya fi tsanani sama da irin jan kunne da kuma abin tsoro da ke ƙarƙashin bukukuwa na mutanen jahiliya. Allati la nuqiruhum alaiha, wadda ba mu cika tabbatar da su a kai ba, ba mu cika nuna musu goyon baya ba. In ba irin waɗannan ɗabi'un da Annabi ya ce na jahiliya ne, aksari zaka ga mutane suna yi. Amma mafi yawa za ga irin al'adun gargajiya da sauransu ba kowa ne yake damuwa da shi ba. A ce wani ranar bikin al'adanku na wasu, na arago ko na mada, ha kawai kana Muhammadun ka ko wani waye, za ka je kana shirmen nan, a ce ga wani boka ya fito ana abin nan, za ka da yawa wani bai goyon bayan wannan, ba ruwan shi da shi ma. Haka ne ko ba haka bane? Haka Shekul Islam ya ce mafi yawa abubuwa na jahiliya za ga ba mu cika damuwa da su ba, ba mu cika nuna goyon bayan mu a kai ko ma mu damu da su ba. Amma na ahlul kitab ɗin nan, na Yahuda da Nasara, sai ka ga Da mu dumu-dumu mafi yawa a ciki. An yi magana za mu ce ai dukanmu ɗaya ne, gida ɗaya ne, an fito dama gashi nan muna hargitsewa ke da shinkafa. Amma fa in wata matsalar ta zo fa kowa ya san inda ya nufa ko? Malam ya ce fa innal umma, lallai al'umma ta musulunci, qad huddiru, an ja kunnansu, mushabahatal yahudi wa nasara, wajen kamanceceniya da koyi da yahudu da nasara. Ko ba a ja kunnenmu ba? An yi mana jan kunne, an yi mana warning. Wa ukhbiru, sannan an ba su labari wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu sayaf'alu qaumahum hadha al-mahdhur, cewa al'ummar musulmi za su aikata ire-iren waɗannan abubuwan da aka ja kunnensu a kai. Ba Annabi ba ne ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum, lallai sai kun kwaikwayi waɗannan yahudu da nasaran. Annabi ya ce ko rami za su shiga su ɓoye su yi wani abun, sai kun zaƙulo shi ku yi. Ko ba wannan shine burgewar ba a wannan zamanin? Ai Annabi ya ba mu labari al'ummar nan sai sun yi, kuma ana yi ko ba a yi? Ana yi. Cewa sayaf'alu qaumum hadha al-mahdhur, za su aikata wannan abun da aka yi gargaɗi a kai, bi khilafi dinin jahiliya, sabanin addinin jahiliya. Annabi bai yi magana da yawa akan cewa za mu aikata abubuwan da mutanen jahiliya suka yi ba, amma ya tabbatar cewa sai mun kwaikwayi Yahudawa da Nasara a ayyukansu da abubuwan da suke aikatawa. Kuma gashi nan muna gani, kuma da yawa a wajen mutanenmu shine burgewa, shine wayewa. Fa innahu, malam ya ce fa innahu la ya'ud, saboda mafi yawanci abubuwan na jahiliyan nan ba za su sake dawowa ba, ba za su sake maimaituwa ba. Wasu abubuwan sun tafi, ba za su sake dawowa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin wasu abubuwan da aka yi a jahiliya wallahi ba za a sake maimaita irinsa ba yanzu. La fi akhiri dahar, ko a ƙarshen zamani, ƙarshen duniya ma ba za a sake yin sa ba. Inda ikhtiramin nafsil mu'minina umuman, a ikhtiram shine maut, lokacin da rayukan muminai baki ɗaya zai ƙare, duka musulmai da suke duniya za su mutu. Ko a wancan lokacin, ji Shekul Islam, da wahala a maimaita abubuwan da aka yi a baya zamanin jahiliya. Ai Annabi ya faɗa mana cewa in aka je ƙarshen zamani dab da tashin alkiyama, Allah zai turo wani iska wanda zai karɓi ran dukkan musulmin da yake duniya. A lokacin nan zai zama ba musulmi ko ɗaya a bayan ƙasa, sai kafirai, sai arna, sai 'yan iska kawai su ne za su rage a duniya. To su ne Annabi ya ce a kansu ne za a yi busan ƙaho na tashin alkiyama. Lokacin da za a busa ƙaho na farko a yi tashin kiyama, ba musulmi ko ɗaya a duniya. Yana Shekul Islam yake cewa hatta lokacin da musulmin duniya kaf za su ƙare, to da wahala wasu abubuwan na jahiliyan da aka yi a da a sake maimaita su yau. Ya ka ga mutum yana tsayatakunsa sai dai ka kalle shi, domin in tsabar kirki ne da imani da tsoron Allah, an riga an ya wuce, kuma wallahi ba za a sake maimaita irin wannan. Haka nan in tsabar rashin kunya da iskanci ne da rashin mutunci da kafirci da tsiya kake ji, wallahi matsiyatan da suka wuce a baya ko kwatan kwatan su ba za a sake maimaitawa ba. Sai dai ka yi gwargwado abin da za ka iya matsayinka na ƙaramin mai tsiya kawai. Wallahi tallahi sai dai ƙarami ƙanƙanin mai tsiya matsiyaci, amma wallahi iskancin da aka yi a baya wallahi baka isa ka yi maimaita shi. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi komai da matanku a lokacin da suke al'ada, amma banda saduwa. Sahabbai ne lokacin da suka tambaye shi, suka ji ya faɗi wannan ne cewa sun tambaye shi ne cewa su Yahudu, kaga waɗannan Yahudawan yau da Nasara suke zuwa yanzu suke cewa wai su ne masu karewa mata haƙƙi da ‘yanci a al'adansu fa da aƙidarsu. In mace tana al'ada a wancan lokacin, wallahi ba a zama da
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ke tambayar manzo Allah ga abin da Yahudu suke yi ga matan da suke al'ada ko biki. Sai annabi ya ce a'a, ku musulmi ne, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi komai da matanku, ku zauna da su, ku ci abincinsu, ku rungume su, ku yi wasa da su, saduwa ce kaɗai Allah bai yarda ba. Ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid. Ina fatar mun fahimta. Wannan addini shine sai a zo a ce maka wai shine bai san 'yancin mace ba. Fa balagha dhalika al-yahud, wannan labarin sai isa wajen Yahudu, aka gaya musu ga hukuncin da annabi ya yi saɓanin abin da su suke. Kaga su aƙidar su shine a ƙauracewa mata, a walakanta su in suna al'ada. Sai annabi ya ce to ko ku saba musu. Ina fatar mun fahimta. Faqalu, sai suka ce ma yuridu hadha rajul, ba abin da wannan mutum ke nufi, wai manzon Allah ne, an yada amin amrina, ya bar wani abu, manufarsa shine baya son ya bar wani abu cikin al'amarinmu da muke yi na addininmu ko al'adarmu, illa khalafa na fihi, sai ya saba mana. Shi burinsa kawai ya saba mana. To dama kuma wannan ita ce aqidar, ya za a yi mai daidai da ku? Tunda ku ba ku da
الله أكبر، الله أكبر.
Addini da kuke bi tsarkakakke. Ina fatan mun fahimta.
الله أكبر، الله أكبر.
Sai na Umar kuma yake cewa istanibu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ku nisanci.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Sai na Umar yake ku nisanci
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ku je ku yi tarayya da su ko ku taya
أشهد أن محمدا رسول الله.
Khulafa'ir
حي على الصلاة.
Yace qultu.
حي على الصلاة.
Kawo ba irin su ayoyin da
حي على الفلاح.
Marru bil laghwi marru kirama.
حي على الفلاح.
Da Allah ke faɗin sifofin muminai a suratu
الله أكبر، الله أكبر.
Bukukuwan kafirai.
لا إله إلا الله.
Ba sa taya su murna akan bukukuwansu na ibada ko na al'ada, shine wallazina la yashhaduna zura, sannan wa idza marru bil laghwi marru kirama. In suka zo wuce su ma suna abubuwa na rashin saiti, suna wuce a cikin mutunci kawai su kawar da kai, ba za su tsaya ba balle su yi wani abu a ciki. To ire-iren waɗannan, malam ya ce tare da wannan, nara wa nasma, muna gani muna ji, ba'd muslimina, wasu musulmi, khususan fil idha'at, musamman a kafafe na watsa labarai, gidan rediyo da talabijin da newspaper da social media wa ghairiha, da wasu waɗannan hanyoyi na yada labarai, muna ji muna gani, yuhanni'unahum, suna yi musu barka, suna yi musu murna, suna congratulating ɗinsu, bi mawalidihim, da ainihin ranakun haihuwansu. Ce wani kaga mutum ƙatoto ya kusa mutuwa amma wai yana yin birthday, sai kuma ka ce masa wai congratulation, wai shekarar shi 70, shekarar shi 80, wai yana birthday, yana biki, a je a yi tsiyataku. Wannan ba rashin hankali ba? Kuma kai sai ka shiga rediyo ko ka shiga abin nan ko ka rubuta kati ka aika masa wai kana masa me murnan birthday ɗinsa. Wa bi'amihimul jadid, ko su rinka yi musu murna na sabon shekaransu. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna ta yi happy new year, ko ba haka ba? Wa ba'dhum, mala ya ce wasu ma cikin musulmi a yau, yutabbi'una taqwima ashhurihim al-miladi, zaga sun buga kalanda na watanninsu na miladiya, wai da suke cewa wannan Gregorian calendar ne, taqwim, su buga masu. Wa yuwazzi'unaha majjanan, suna rabawa kyauta, Duka wannan goyon baya ne. Sai malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falyalam al-fa'ilu dhalik, mai yin irin wannan aikin ya sani cewa fa innahu mujaddidun jiharan, shi fa mai ƙoƙarin jaddadawa ne a bayyane, yana ƙoƙari ne ya zama mujaddadi, ko ba haka ba ne? Hatta mujaddadi Shehu Usmanu ba, to shi ma jaddadawa ne yake yi kuma a fili, amma na me? Fi sunanil Yahudi wa nasara, yana jaddada sunnar Yahuda da Nasara. Kaga matsala babba ta samu. Maimakon ka jaddada sunnar Annabi, kana jaddada sunnar Yahudu da Nasara, to kaga goyon baya ne ko? At-ta'awun 'alal ithmi wal udwan kenan. Kuma Allah ya ce wa ta'awanu ne 'alal birri wat taqwa. Malam ya ce wa yanbaghi an nubali, ya dace mu mu fi damuwa bi afdalil ayyami indina, da mafi girman yini a wajenmu, wa huwa yawmul juma'a. Ranar Juma'a shine mafi daraja. Annabi ya kira shi sayyidul ayyam, shine shugaban yini duka. A ciki aka halicci Annabi Adam, a ciki Allah ya shigar da shi aljanna, ya fito da shi, a ciki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a yi tashin alkiyama. Allah ya saka alkhairai da darajoji da albarka mai yawa a wannan yini na Juma'a. Da haka shine yinin da yafi dacewa mu damu da shi. Wa bi ashhurina al-islami, mu fi damuwa da watanninmu na musulunci, al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, har zuwa Jimadal abin nan Dhulhijja, khususan fi uqudina tazwijiyya, especially musamman abin da ya shafi kulla auratayya. Za ka yi rubuta katin aure a gani a matsayinka na musulmi, kasa za a yi auren nan ranar kaza ga watan Almuharram, hijira dubu kaza da kaza, sannan in bracket sai ka sa wancan ɗin saboda da yawa sun fi gane shi. Sai ka sa na waɗancan ɗin saboda wanda shi bai san wannan bai san nashi ba. To amma haka muke in ka ce wai ana practicing almaniya ce a Najeriya, secularism ce, ba ruwanmu da addini, da shi ake yin dukkan wani program da wannan January zuwa Disamba ake yi. To amma a aurenka gwamnati ce take regulating aurenka? Me yasa a aurenmu, a katunan aurenmu ba ma ganin watannin musulunci suna reflecting a ciki? Me hakan ke nufi? Rashin damuwa da namu. Shine abin da Sheikh Muhammad Jamil Zainu a littafinsa yake ta jaddada, wacce wannan a wajen malaman Ahlus Sunna yana daga cikin koyi da Yahudu da Nasara. Da haka za ka yi aure a ga ka saka kalandar musulunci. Wa fi kitabati uqudina al-bai'iyya wa shara'iyya, hakanan abin da ya shafi kulla kasuwancinmu na saye da sayarwa, a gani a cikin book naka, wannan record book naka da kake kasuwa da shi kullum, ka rubuta ga date na musulunci, sannan ka saka wancan a gefe saboda tunatarwa. Amma haka muke yi? Ba ma yi. Warrahniya, hakanan kasuwanci, abin da ya shafi abin nan mortgage, abin da ya shafi jingina. Ai a ƙa'idar jingina ana saka date ko a yi rubutu lokaci zuwa ka lokaci kaza, muna rubutawa. Waddainiya, da bashi, idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu, ayar da tafi kowace tsawo a Ƙur'ani, ayatul dain. Za ku rubuta bashi a ga ka saka kalanda na musulunci. Muna yi. Wal wazifiyya, da abin da ya shafi aiki, ayyuka na tsakaninmu, in na hukuma su sun zaɓi wancan, mu a tsakaninmu me yasa ba ma saka namu a ciki? Wa ghairiha min al mu'amalat, da wani cikin mu'amaloli allati tahtaju ila al-ajali wal kitaba, wadda irin wannan mu'amalar ke buƙatar lokaci kuma take buƙatar rubutu. Wajibi ne mu rinka rubuta namu. Lita'lama al-ummata al-islamiyya, saboda al'ummar musulunci ta san qadar hadha al-yawm wa hadhihi al-ashhur, darajar yinin Juma'a da watannin Juma'a da watannin musulunci, Wa tahfazuha, kuma ta kiyaye su, ta haddace su. Abin haushi shine akwai musulmin da zaka titsiye shi in ka ce karanta ma Muharram zuwa Zulhijja, wallahi bai iya ba. Badala min hifzi ghairiha, maimakon haddace wani waɗannan watanni namu na musulunci, allati ba'daha asma'an lil asnam, wadda wasun su ma sunayen gumaka ne. Wallahi al'azim, sunayen gumaka ne, wal iyadu billah. Kuma in ka koma Suratul Tauba, mai Allah ya ce? Da ya ce Allah yana da watanni 12, da ya ce a ciki akwai guda huɗu, inna iddata shuhur, a can sai ce zalika dinul Qayyim. Sanin watannin nan da abin da suka kunsa na aikace-aikace na addini, dinul Qayyim, addinin Allah ne madaidaici. Da haka ka san kalandar musulunci addini ne. Kenan rashin saninsa rashin damuwa da addini ne, adamul mubala ne biddin. Shi yasa in ka samu wannan risala ta manyan malamanmu Dr. Nasir bin Abdulkarim Al-Aql, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, zaka samu bayanai masu muhimmanci akan wannan masail. Haka abin nan tambihat muhimma na shi Sheikh Muhammad Jamil Zain. Ba daidai ba ne Allah ya ce mana yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Hikimar wannan watan da ya sa mana ce don mu san lokaci ne. Ka je ka tambaya, ko kwanan nan an samu wannan issue, matanmu idda da takaba da sauransu, duk shari'ar musulunci da me aka ce sai amfani da kalandar musulunci, amma ba da shi suke amfani. Me yasa? Saboda ba mu damu da shi ba. Kuma Allah ya faɗa mana shi ne addinin, kuma da shi Allah ya hukunta mu mu yi aiki, amma ba mu yi, kuma muna ɗaukar cewa abu ne mai sauƙi. Wasu ibadun ba za ka san su ba sai ka kiyaye watannin nan. Yanzu wanda zai azumi 13, 14, 15 da ire-iren waɗannan abubuwa, ta ya za a yi ya sani in bai sani yaushe wata ya tsaya, yaushe ya ƙare? Ya za a ka sani? In ka ga mutum ya kiyaye wata, to watan abin nan ne, azumin Ramadan. Kana tambayansa muna wani wata yanzu, sai ce maka wai na sama ko na ina. To dama akwai na ƙasa ne, akwai na sama. Daga mutum yau kuwa nan wata nawa, in ya fara sosa ƙeya, ƙarya zai yi kenan, bai sani ba. Amma in dai watan karɓan albashi ne, kana tambaya ya sani. Bayan Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan yana daga cikin koyi da Yahudu da Nasara, wanda addinin musulunci ya matuƙar jakunan mu akai. Wallahi mu ji tsoron Allah mu kiyaye, mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Laifi ne babba, rashin damuwa da addini ne, saba wa Allah ne da manzonsa. Kana musulmi baka san watannin musulunci ba, kuma baka ƙoƙarin sanin su da kiyaye su, wannan wallahi ba ƙaramin laifi ba ne, kuma hasara ce, kuma rashin sanin ya kamata ne. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. Makhafatullah fi sirri wal ilan wa jaza'uhu. Tsoron Allah a fili da a bayyane, da kuma sakamakon jin tsoron Allah a fili da bayyane. A matsayinka na musulmi ka ji tsoron Allah a fili, kuma yadda kake jin tsoronsa a fili haka ya kamata ka ji tsoronsa a ɓoye. Kada ka zamanto cikin waɗanda idan suka zo a fili za su nuna suna tsoron Allah, amma in suka sha kwana sai kuma su sha kwana a can ma. Qala Allah ta'ala, mas'alar guda ɗaya ce, labari ne kawai malam ya bamu a ciki. Ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. A suratul Nazi'at Allah ya ce amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinsa ranar alkiyama, ranar da za a tsaya a gaban Allah don hisabi, tsoron tsayuwa a gaban Allah sai ta sa wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa, ya hana ransa abin da take, ya ƙi bin son zuciyarsa, ya fifita abin da Allah ke so sama da wanda shi yake so, to fa innal jannata hiya al ma'awa, wannan aljanna ita ce makomarsa.
Ina fatar mun fahimta. Amma wanda ya biye wa zuciyarsa akan abin da take so, ya bar wanda Allah ke so, to kuma ya san sauran. A suratul Rahman haka Allah ya ce, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Lalle ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah ranar alkiyama don hisabi, hakan sai ya sa ya jaddada imaninsa, ya ayyuka na kirki da ya kamata. Cikin ayyukan kirkin shine damuwa da addini da duk wani abu na addini. Allah ya ce fa yana da jannatan, aljanna har guda biyu. Allah ya ba mu aljanna. Qala Mujahid, Imam Mujahid cikin manyan malaman tafsiri na tabi'ai ya ce huwa rajulun, wanda Allah yake magana a wannan ayar shine mutumin da yakhlu bi ma'siyatillah, zai keɓe da saɓon Allah, ya zama daga shi sai Allah, a inda ya samu damar da zai saɓa wa Allah babu kowa da yake kallonsa, amma fa yadhkur maqam Allah, sai ya tuna tsayuwa a gaban Allah ranar alkiyama, fa yatrukuha, sai ya bar wannan saɓon, khawfan min Allah, dan tsoron Allah. Shine waliman khafa maqama rabbih jannata. Ai manzo Allah ya faɗa mana akwai mutanen da za su zo ranar alkiyama aikin ladan su manya kamar dutsen Uhud. Manzo Allah ya ce amma sai Allah ya mayar da shi haba'an mansura. Me dalili? Yace ulaika alladhina idza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Su ne mutanen da in suka keɓe a inda ba wanda ke ganinsu suka samu haramun, za su afka masa. Suna jin tsoron Allah ne a fili, amma in suka sha kwana, ha ina sai abin da aka gani kawai. To Allah ya tsani masu irin wannan ɗabi'a. Allah baya son wannan. Ka manta shi alimul ghaibi wa shahada ne, ka manta shi al-latif ne, ka manta shi al-khabir ne, duk abin da yake ɓoye ya sani. Da haka yadda za ka ji tsoronsa a fili, ka ji tsoronsa a ɓoye. Allah ya sa mu dace. Wa thabata fi sahihain anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce jannatani min fidda, aljanna guda biyu za a ba su na azurfa, aniyatuhuma wa ma fiha, kofuna da kwanukan gidan aljannar da duk abin da ke cikin aljannan na silva ne, na azurfa ne. Ina fatar mun fahimta. Wa jannatani min zahabin, ga kuma wasu aljanna biyu na zinari, aniyatuhuma wa ma fihima, da kofunan ciki da kwanukan ciki da duk abin da ke ciki na zinari ne. Annabi ya ce wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim azza wa jal, babu abin da yake tsakanin waɗannan 'yan aljannan da ganin Allah Maɗaukakin sarki a ranar alkiyama illa rida'ul kibr, sai wannan mayafi na nuna isa da girma wanda yake ala wajihi a fuskar Allah, wanda idan ya yaye shi kawai za su gan shi. Fi jannati adin, a gidan aljanna ta zama. Aljanna ce adin, ita ce permanent. Duk wani gida a duniya temporary ne, shi yasa aljanna ta zama adin. Da haka rida'ul kibr ma'ana mayafin Allah na nuna girmama, na girmama kansa da nuna isa. Ba a cewa Allah mai girman kai. Ina fatar mun fahimta, rashin ladabi ne. To kaga annabi ya faɗa mana cikin ni'imomin aljanna, ni'ima mafi daraja da yafi aljannar shine ganin Allah, sannan yardar Allah. Da yardar Allah da ganin Allah a kiyama sun fi aljanna daɗi. To annabi ya ce wanda za su samu wannan aljannar to da sauƙi za su ga Allah. Da Allah ya buɗe wannan mayafin wannan da yake ya rufe kansa da shi, shikenan kawai sai su gan shi. Allah ya ba mu aljanna, ya azurta mu da ganin Allah, ya kuma ba mu yardan Allah. To sai malam ya rufe da wani labari, anna rajulan kana mutazawwijan bi imra'atin jamila. Wani mutum ne Allah a barkace shi ya auri mace kyakkyawa.
A tsawon lokaci auren mace sai ya fitinu, sai ya ji cewa lallai na fuzgi hankali. Sai ta rinka buɗe fuskar. Faƙala laha ya amatallah. Faƙalat, sai ta ce da shi, inni qad futintu bika. Kaga fa ita ce yanzu take nema ta yi mai ta lakce shi ko ce mishi wallahi fa na fitinu da kai, na ji na kamu da son kamala. Ka ji mara kirki da haka mace matsala ce fa. Yasa Almunajjid yake da wata risala, al-ibtila bi fitnatin nisa. Mata to sai dai ka nemi tsarin Allah. Kai ce wallahi malam gaskiya ka yi mun. Naji yasa malamai islamiyya in ba ka zama very to ita ta zo a matsayin matan mutum ne. Faƙala laha, ya ce ya amatallah, inni sa'iluki an shay, zan tambaye ki wani abu. Fa in anti saddaqtini, in kika faɗa min gaskiya, nazartu fi amriki, zan duba al'amarinki, tabbas zan duba in gani in yi miki abin da kike so. Fa in ajabtini bi sidqin ala hadhihi al-as'ila falaki ma tasha'in. In har zaki faɗa min gaskiya akan tambayoyin da zan yi maki, to duk abin da kike so zan yi maki. Qalat la tas'alni an shay illa saddaqtuka. Ce wallahi duk abin da ka tambaye ni zan faɗa ma gaskiya. Qala, sai ce to tambaya ta ta farko, akhbirini ya amata Allah, law anna malakal mauti ataki liyaqbida ruhaki. A ƙaddara mala'ikan mutuwa lokacin da zai zo ya karɓi rayuwarki, a kana yasurruki anni qadaitu laki hadhihi alhaja? A lokacin zaki ji daɗi, zaki farin ciki, ki tuna cewa wannan buƙatar taki da kika nema na biya maki. Zaki tuna, zaki ji daɗi lokacin da ake tuna cewa kin yi zina, in kuka ido biyu da mala'ika, anya lokacin hankalinki zai kwanta, zaki ji daɗi? Akwai matsala ko babu? Ya ce to, ƙala ta ce Allahumma la, wallahi ba zan taɓa jin daɗi ba. Ƙala ya ce sadaqti, kin faɗi gaskiya. Ya ce ƙala lau udkhilti fil qabri, da lokacin da za a shigar da ke kabari, wa ujlisaki lil mas'alati, a zaunar da ke ko lil masaila ko don a yi maki tambayoyi, ko lil masa'alati a yi maki tambayoyi, tambayoyin da za a yi a kabari su Munkar da Nakir, waɗannan mala'iku manya. A kana yasurruki anni qadaitu laki hadhihi alhaja? A lokacin zaki farin ciki, zaki ji daɗi cewa ana biya miki wannan buƙatar a duniya? Qalat Allahumma la, tace wallahi ba zan yi ji daɗi ba saboda matsala ce. Qala sadaqti. Qala ya ce to law anna nasa u'tu kutubahum, lokacin da aka zo aka ba mutane littattafan aikinsu, wala tadrina, ke kuma baki sani ba, a ta'khudhina kitabaki bi yaminiki am bi shimaliki, zaki karɓi littafin aikinki da dama ne ko da hagu? Yana cikin lokutan da Annabi ya ce wani baya tuna wani a ranar alkiyama. A lokacin da kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Akana yasurruki anni qadaytu laki hadhihi alhaja, zaki ji daɗi a lokacin ki tuna cewa na biya miki wannan buƙatar da kike nema yanzu? Qalat Allahumma la. Qala sadaqti. Qala law ji'a bil mawazin, lokacin da za a zo da scales na aiki, wa nada'u mawazin al-qist ko liyawm al-qiyama, a lokacin za a kawo wannan mizani scale da za a aiki, wa ji'a biki, kuma a zo da ke za a auna aikinki, a auna kai kanki a lokacin za a auna ki. Tadrina la tadrina, baki sani ba, a takhaffina am tathqulina, mizaninki zai nauyi ne ko zai rashin nauyi? Akana yasurruki anni qadaitu laki hadhihi alhaja, zaki ji daɗi a lokacin ki tuna wannan sharholiyar da muka yi?
Qalat Allahumma la. Qala sadaqti. Yace to bisa wannan dalilai, ittaqillaha ya amatallah. Ine miki wasiya ki ji tsoron Allah ke baiwar Allah. Faqad an'ama Allahu alayki, ki tuna Allah ya miki ni'ima, wannan kyawun da Allah ya baki ni'ima ce babba. Wa ahsana ilayki, ya kyautata maki ba dan kin fi kowa ba. To kar ya zama kuma abin da zaki wa Allah na nuna masa godiya shine ki butulce masa, ki je ki abin da Allah baya so. Butulci ne wannan, kufurun ni'ima ce. Ai dan kin fi kowa kyau ba yana nufin cewa Allah ya fi son ki ba ne. Ba wani abin kike wa Allah ya baki kyawun nan ba. Kyautatawa ce ta Allah, ni'ima ce ta Allah. To abin da ya kamata ki wa Allah shine ki gode masa. Amma in kika amfani da wannan kyawun wajen ki enticing maza, ki inducing ɗinsu, zan ki samu ki yi abubuwan da kika ga dama, kin butulce wa Allah. Kuma shi yasa da yawa kake ganin wasu suke karewa a lalace. Duk mutum da zai amfani da dama da ni'imar da Allah ya masa na kyawu, musamman mace ko abin da ya kama da wannan, ya abin da ya ga dama, ƙarshe sai ya zama abin tausayi. Wallahi sai ya zama abin tausayi. Da yawa ga sunan wasu sun gama sharholiyar yanzu da kuɗinsu ma suna roƙo su na neman wanda ma zai aure su ko ya taya su, ba samu ba. A lokacin da kuma Allah ya ba su wannan ni'imar, sun yi misusing ɗinsa, sun yi abin da suka ga dama, sun raina mutane, sun yi iskanci da suka ga dama kala-kala. Yanzu kuma lokaci ya ƙure, ruwa ya ƙare wa ɗan kada, sai ga sun zama abin tausayi. Allah ya tsare mu da irin wannan butulcin. Fa bakatil mar'a, wannan matar sai ta fashe da kuka. Wa raja'at ila zawjiha, ta koma zuwa ga mijinta. Fasarat abidatan zahida, ta zamanto mai yawan ibada, mai tsoron Allah, mai gudun duniya. Ya ƙulu zawjuha, sai mutum rinka cewa mali wa li Ubaid bin Umair, kuma ya aka yi, me ya haɗa ni, ya me tsakanina da Ubaid? Afsada alayya imra'ati, gashi ya ɓata min matata, ta canza. Gaji mai tsiya shi kuma bayan shi ya turo ta, yanzu kuma ya ce wai matarsa ta canza. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce ya nafs tubi fa innal mauta qad hana, wa'sil hawa fal hawa ma zala fattana. Ya ke rai, ki tuba zuwa ga Allah saboda lokacin mutuwa fa yayi, lokacin mutuwa ya kusa. Ki saba wa son zuciyarki, ka saba wa abin da ranka ke so, saboda shi son zuciya abu ne mai fitinar da ɗan adam ya kautar da shi kan hanya. Ko Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya. In ka zama mai biye wa son zuciyarka, to wallahi ƙarshe matsala za ka samu. Ko ba haka Allah ya faɗi ba? In ka saba wa son zuciyarka sai ka samu aljanna, in ka biye wa son zuciyarka za ka halaka. Allah ya tsare mu da halaka. Ya ce amma tarainal manaya qad kaifa talqutuna laqtan fatulhiqu ukhrana bi ulana. Kai baka ganin yadda almanaya mutuwa, jam'il maniya, baka ganin yadda mutuwa take yi mana ɗauki ɗaiɗai, take ɗaukar mu ɗaya bayan ɗaya, tana sadar da na ƙarshenmu da na farkonmu. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna zuwa muna haɗuwa da wanda suka tafi a baya. Kai baka gani? Wannan bai ishe ka wa'azi ba? Suka ce duk wanda mutuwa bai zama masa wa'azi ba a duniya, ba wa'azin da za a yi masa ya gane. Wallahi ba wani wa'azin da zai ƙara shiryar da kai in dai mutuwa bai gyara ka ba, to ba abin da zai gyara ka. Ya ce wa fi kulli yawmin lana miyatun mushayyi'uhu nara bi masra'ihi athara mautana. A kowane rana muna kallo ‘yan uwanmu matattu, ga su nan muna raka su zuwa kabarinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna ganin su, wannan mutuwar tasu a ƙarƙashinta muna ganin alamar tamu mutuwar. Ko ba haka ba ne? Saboda duk lokacin da ka kalli ɗanka sar'a a kwance ya mutu, Ya zama gawa. Dole inda imani ko da ƙwayan zarra a zuciyarka, ka tuna cewa wata rana yadda ya zama na haka kai ma za ka zama. Saboda ƙa'ida ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka yadda mutum bai ƙi zuwa duniyar nan ba, kuma wallahi ba zai ƙi komawa ba. Yadda ba a yi shawara da kai ba lokacin da za a kawo ka, kuma ba yadda za a yi shawara da kai lokacin da za ka koma. Da haka mutuwa dole ce, kuma mutuwa wa'azi ce. Annabi ya faɗa mana, ya bar mana abubuwa biyu na wa'azi, da Alƙur'ani da mutuwa. Da haka idan Alƙur'ani da mutuwa ba su gyara mutum ba, ba su canza shi ba, a duk duniya ba zai gyaru ba. Allah ya sa mu gane. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon ganewa kuma ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙo Allah Maɗaukaki ya azurta mu da tsoronsa a sarari da a ɓoye, ya ba mu ikon canza halayenmu da ɗabi'unmu, ya mana dacewa baki ɗaya. A ƙarshe, kafin na tsaya, ina so na sake jaddada sanarwanmu na karatuttukanmu da za mu gabatar. Kamar da na faɗa mana satin da ya wuce, muna da baƙi da za su shigo gobe insha Allah ta'ala. ‘Yan uwanmu ne wanda suke markas na Muawiya bin Abi Sufyan na Zaria, kuma alhamdulillah mun yi waya da su ɗazu, suna nan ma Mararraba na Abuja, sun riga sun shigo. A gobe insha Allah za su ƙara su. Muna da karatu da su gobe wanda za su gabatar bayan magariba zuwa isha a nan masallacinmu na Bello Master, wadda shine zai zamanto buɗewa. To bayan nan ranar Juma'a za su gabatar da huɗuba da sallan Juma'a wasu masallatanmu a nan cikin gari. Misali, akwai Gindin Mangoro, akwai Shinge, akwai Workers Village, akwai kuma babban masallacinmu na Malam Sarki, Allah ya masa rahama. Sannan akwai college, masallaci na da ke can, College of Agric. Sannan da daddare a jibin ranar Juma'a za mu yi karatu da su a Adogi insha Allah. Kamar da kuka sani, wanda ya fara zuwa da su garin nan dan Adogi ne, wannan marigayi wani ne, Abala. So wannan zumuncin kuma Annabi ya faɗa mana, mumini baya manta karamcin da aka yi masa. Yasa duk zuwan da za su yi garin nan za su shiga can a Adogin ma za a gabatar da karatun mata a ranar Juma'an da safe, kuma da Juma'a a masallacin Juma'a na Adogi ɗin. Sannan da daddare kuma za a yi karatu. So the main shine daura da za mu gabatar. Daura akwai na manya, akwai na yara, kuma kowanne muna expecting ɗalibai kamar 100-100 insha Allah. Na manya akwai registration, amma na yara kyauta ne. Sannan dauran nan za a yi shi ranar Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi insha Allah, daga safe har zuwa la'asar ko bayan la'asar. Da haka muna kira wanda suke da iko kuma ɗalibai ilimi su yi ƙoƙari su yi rajista, don an yi nisa. 2,000 ne kacal. Muna sa ran za mu karanta Su'ul Khuluq, in mun samu dama za mu karanta Arba'una Nasiha cikin abubuwan da za su yi. So idan Asabar bayan an kammala daura da yamma za a yi karatu da magariba a Gindin Mangoro insha Allah a ranar Asabar ɗin. To amma ranar Lahadi shine za a rufe kwata-kwata. Bayan an kammala daura, bayan magariba za mu rufe a nan masallacinmu na Bello Master, kuma za a gabatar da jawabai na rufewa da certificate ga waɗanda suka halarci daura. So wannan su ne activities da suke gabanmu insha Allah daga gobe insha Allah ta'ala. Muna gayyatar ku musamman karatu na gobe na buɗewa, sannan sauran subsequent ones da za su biyo baya. Kiran da muke shine hatta wanda ba zai iya zuwa ba ko ba shi da lokaci, sai kai sponsorin wani, ka biya wani ya je ya yi. Addalu alkhairi ka fa'ili, za ku yi musharaka akan alkhairin duka. Don haka wanda bai da hali sai ya sponsorin. Akwai ɗalibin da yake buƙata, kila kuma bai da kuɗin da zai rajista, sai kai masa.
Sannan na wannan yaran, Malam Usama, wannan mun riga mun yi exhausted ɗinsa, na manta da kai, amma za mu yi magana zuwa insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.